Wanda yake so importing Core na Satoshi a cikin MetaMask, abin da ake buƙata bayan ya shiga MetaMask nasa kamar haka, sai ya wannan setting. Bayan kun shiga setting, sai ku shiga network. Bayan kun shiga network, sai ku shiga add network. Bayan kun shiga add network, sai ku shiga custom network. Bayan kun shiga custom network, so yana nan na tura maku a group a network name da RFURL, chain ID, symbol and block explorer. So sai ku zo ku copy ɗinsa, kun gan su nan. Ku fara sa ko blockchain URL shi ma ku sa duk inda ku gan shi nan, haka za ku sa shi a can. Bayan kun gama, sai ku zo ku a taɓa nan adding. Kuna taɓa adding, lafiya lau zai bayyana, zai appearing kamar yadda yake a nan. Ya yi appearing, amma bai appearing ba, sai ku zo ku taɓa nan. A nan za ku gan shi, sai ku taɓa shi, zai appearing. So bayan kun gama wannan ne, sannan za ku zo ku yi importing na OpenX. Shi kuma nan ne za ku taɓa OpenX, sai ku je ku copy address na wannan da na turo. Kun gan shi nan, kun gan shi nan, sai ku copy ɗin shi kamar haka. Bayan shi ma ku copy ɗin shi, sai ku zo nan wani take, sai ku yi pasting ɗin shi. Let paste it. To kuna pasting, zai fito da OpenX. Kun gani, ga ni ya fito OEX, ga na 18. Sai ku ce import. Kuna taɓa import, shi ma zai appearing kamar haka.